Kotu ta baiwa Atiku damar samun takardun Tinubu. 'Yan sanda biyu sun jikkata a wani hari a Turkiyya. Tinubu ya ce zai inganta tsaro ta hanyar haɗa kan jami'an tsaro da tattauna bayanan sirri. Idan muka leƙa ƙasashen waje, za ku ji cewa gobara ta kashe mutum 11 a wani gidan rawa a Sifaniya.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Anas Ya'u Gusau ke sake farin cikin kasancewa da ku a cikin labarun Fara'a TV na wannan lokaci. Ga labarun bi da bi. Wata kotu a Amurka ta umurci Jami'ar Jihar Chicago da ta baiwa Atiku Abubakar damar ganin takardun karatun shugaban Najeriya Bola Tinubu. Alƙaliyar kotun Nancy Maldonado ta yi watsi da buƙatar Tinubu na ƙin amincewa Atiku ya ga takardun, inda ta ba da wa'adin kwanaki 2 ga jami'ar don miƙawa Atiku takardun. Ta kuma amince da hukuncin da alƙalin wata kotun majistare a Amurka, Jeffrey Gilbert, ya yanke a ranar 20 ga watan Satumba, wanda ya umarci Jami'ar ta Chicago da ta saki takardun karatun Tinubu kamar yadda Atiku ya buƙata, inda ta jaddada cewa Atiku yana da damar samun takardun. A cewar alƙaliyar, dole ne jami'ar ta kammala duk wani abun da ya kamata don sake takardun nan da ranar Talata. Idan dai za a iya tunawa, ɗan takarar shugaban ƙasa a babbar jam'iyyar adawa ta PDP, Atiku Abubakar, ya garzaya wata kotu a Amurka domin ta tilastawa Jami'ar Chicago ta saki takardun karatun Tinubu, domin hakan zai ba shi damar ƙalubalantar zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairu. Ɗan takarar na PDP ya buƙaci samun takardun ne don amfani da su a kotun Najeriya wajen tabbatar da hujjarsa cewa takardun Tinubu na jabu ne. Ƙungiyar 'yan tawayen Kurdawa ta PKK ta sanar da ɗaukar alhakin kai hari kusa da ma'aikatar harkokin cikin gidan Turkiyya da ke birnin Ankara. Tun da farko wani ɗan ƙunar baƙin wake ne ya tayar da bom ɗin da ke jikinsa a wajen hedikwatar 'yan sanda, sa'o'i ƙalilan bayan majalisar ta sake buɗewa domin yin sabon zama. 'Yan sanda sun kashe wanda ya kai hari na biyu, yayin da biyu daga cikin jami'an tsaron suka samu raunuka. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip ya ce gwamnati za ta ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda har sai ta kawo ƙarshensu. Wannan ne harin bam na farko a ƙasar tun shekara ta 2016. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ƙara jaddada ƙudurin gwamnatinsa na kare rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya. Tinubu ya faɗi haka ne cikin jawabin da ya yi wa al'ummar ƙasar na ranar murnar cikar ƙasar shekara 63 da samun 'yancin kai. Ya ce za su kare rayukan 'yan ƙasar ne ta hanyar tabbatar da jami'an tsaro sun yi aiki tare da kuma tattara bayanan sirri. Shugaban na Najeriya ya kuma ce an ɗora wa hafsoshin tsaro nauyin ƙarfafawa jami'ansu gwiwa wajen aiki tare. Tinubu ya ce za a wadata sojoji da kayan aikin da ake buƙata domin su gudanar da ayyukansu yadda ya kamata.
Hukumomi a Sifaniya sun ce aƙalla mutum 11 ne suka mutu sakamakon gobarar da ta tashi a wani gidan rawa a birnin Murcia da ke kudu maso gabashin ƙasar. Gobarar ta tashi ne a wani shahararren gidan rawa a yankin Playas da ke da safiyar ranar Lahadi. Wani bidiyo da ya karaɗe intanet ya nuna yadda wuta ke ci a ginin da kuma hayaƙi da ya turnuƙe sama. Ma'aikatan bayar da agajin gaggawa na can suna neman mutanen da suka ɓata kuma ke cikin harabar gidan rawar lokacin da wutar ta tashi. Magajin garin Murcia Jose Ballester ya faɗa wa tashar talabijin ta Spain 24 cewa an ayyana zaman makoki na kwanaki 3 a garin. Mutane sun fara isa gidan rawar domin ƙoƙarin neman 'yan uwansu da suka ɓata. Jami'an agajin sun ce sun gano gawawwaki shida zuwa yanzu. Kawo yanzu dai ba a kai ga gano abin da ya haddasa tashin gobarar ba, wadda ta tashi a lokacin da gidan rawar ke cike da mutane. To duka-duka labaran kenan a madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal Ruwan Ɓore, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad. Anas Ya'u Gusau ke ce da ku wassalamu alaikum wa rahmatullah.